Tana shirin sake faruwa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC na shirin gudanar da zanga-zanga ta ƙasa a ranar 4 ga watan Fabrairu mai zuwa kan ƙarin kuɗin kira da data da na tura saƙonni da gwamnatin tarayya ta sahalewa kamfanonin sadarwa da su yi. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa ƙungiyar ta amince da yin zanga-zangar ne yayin taron shugabannin na NLC na ƙasa da ke gudana. Shirin dai yana a matsayin matakin jan kunne ga gwamnati na cewar ma'aikata za su ci gaba da ƙalubalantar ƙarin kuɗin sakamakon talauci da zai ƙara jefa al'ummar ƙasar. To amma tambayar a nan ita ce, shin wannan zanga-zangar ma da NLC ɗin za ta yi zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Duba da cewar an sha ɗaukar matakai irin wannan a baya ba tare da an cimma wata matsaya ba ko nasara. Idan ba a manta ba, a watan Yunin bara ƙungiyar ta NLC ta tsinduma yajin aikin sai baba ta gani bayan gaza cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata tsakaninta da gwamnatin tarayyar Najeriya. A lokacin al'amura sun tsaya cik a ma'aikatan gwamnati, bankuna da ma wasu wuraren kasuwanci sakamakon yajin aikin na gama gari da ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta fara a ƙasar akan gwamnati ta ƙara musu albashi mafi ƙanƙanta daga naira 30,000 zuwa 494,000. Bayan gama gallaza ma al'umma sakamakon wannan yajin aiki, ba a cimma wata matsayar a zo a gani ba. Hasali ma, har yanzu wasu jihohin ba su ƙaddamar da sabon tsarin mafi ƙarancin albashin da aka tsayar ba naira 70,000. Shin ko yaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suke kallon wannan batun? Dr. Yahuza Ahmad Getso ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwadagon ta daɗe tana sanya gwiwar 'yan Najeriya wajen nema wa 'yan ƙasa mafita ta hanyar zanga-zanga ko kuma yajin aiki. Shi ya sa al'ummarta suka fidda tsammani akan matakan ƙungiyar. Zanga-zangar ta ranar 4 ga watan Fabrairu ba wai kawai don a ƙalubalanci ƙarin kuɗin kiran waya ba ne. A'a, akwai yaƙar manyan matsalolin ƙasar, musamman fama da talauci, tsadar rayuwa, kamar da ƙungiyar ta NLC ta bayyana. To ko hakan za haifar da wani canji ko kuma akasin haka? Lokaci ne dai kaɗai zai iya tabbatar da hakan, wato bayan wannan zanga-zangar da za a yi. To a wajen ku, shin kuna ganin wannan za ta iya zama zanga-zangar da za ta tilasta wa gwamnatin Najeriya sauraron koken al'ummar ta ko yin biris da haka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa.